Kotu ta sake aike Idris Mai Wushirya da mai waƙar A Daidai Ta Nan zuwa gidan gyaran hali. Babban aminin Murja Ibrahim Kunya kuma na hannun damanta, wato Idris Mai Wushirya, ya bi sahun aminiyar tasa wato Murja, inda shi ma aka garkame shi a gidan gyaran hali. A yau ne dai 16 ga watan Fabrairu, wato ranar da alkali ya sa domin ci gaba da sauraron shari'ar Murja Ibrahim Kunya, wanda bayan zaman shari'ar aka sake mai da Murja zuwa gidan gyaran hali. Sai dai a wannan karan Murjan bata koma gidan gyaran halin ita kaɗai ba, domin ko kotu ta haɗa ta da babban amininta wato Idris Mai Wushirya da Sadiq Shehu Sharif wato mai waƙar A Daidai Ta Nan da kuma Aminu BBC wanda shi ma ya shahara a TikTok. To su dai waɗannan matasa wato mai waƙar A Daidai Ta Nan, Idris Mai Wushirya, Murja Ibrahim Kunya da Aminu BBC, zauren majalisar malaman jihar Kano ne ya yi ƙararsu akan zargin wallafa bidiyoyin baɗala da iskanci akan shafukansu na TikTok. A zaman kotu na yau an tuhumi Murja tare da Idris Mai Wushirya akan wallafa bidiyon batsa akan shafinsu na TikTok, wanda a nan take Idris Mai Wushirya ya amsa laifinsa ya kuma nemi sassauci daga gurin alƙali. Sai dai kuma duk da cewa Idris Mai Wushirya ya amsa laifinsa, amma ita Murja ta yi tsalle ta dire, ta ce sam allamfur ba ta da masaniya akan wannan tuhuma da ake mata, don haka ita Murja bata amsa laifinta ba. Ga kuma wani sautin murya a taƙaice na Idris Mai Wushirya wanda ya magana akan wannan al'amari.
Yanzu haka ba wani matsala ba ne ba, laifi ne na yi kuma na san na amsa na yi laifi. Don haka kuma kotu na roƙi alfarmarta da ta yafe min, ta min sassauci a cikin hukuncin da za a mun. Dan na tafi prison, na san mutane da dama waɗansu za su yi farin ciki, waɗansu za su yi murna. To ina so mutum ba in sanar da cewa mutum baya wuce ƙaddarar shi. Ni yanzu ta ƙaddara ce ta zo da sai na je prison. Amma wasu mutanen za su yi fassara abin daban, su ce wani kaza ko wani abu, wallahi ba zan damu ba da wannan abun. Ni dai na san cewa da 'yan sanda da kotu da ƙungiyar malaman gaba ɗaya kowanne ya yi min adalci. Saboda laifi ne aka inviting ɗina, ba a wulaƙanta ni ba, na zo kuma aka karanta laifina kuma na san na yi, ba zan misalta na yi ba, na ce kuma na yi. Don haka nake neman afuwa kuma aka yi min afuwa. Na haka mutane, don Allah don Annabi, duk wani masoyi na addu'a ita kaɗai take nake buƙata, bana buƙatar wani mai fito yana ta surutu ce ku ce. Don Allah don Annabi, na bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace.
A dai zaman kotun na yau an tuhumi Sadiq Shehu Sharif wato mai waƙar A Daidai Ta Nan da yin waƙar batsa, wato an tuhume shi akan cewa yana yin waƙoƙin batsa na ɓata tarbiyya, wanda shi ma a nan take ya musanta zargin da ake masa, wato ya ƙi ya amince da laifin da ake tuhumarsa. To shi dai wannan mawaƙi wato mai waƙar A Daidai Ta Nan yana ganin cewa babu wata batsa a cikin waƙoƙinsa, duk da cewa kusan kowa kallon da yake masa kenan wato mai waƙoƙin batsa. Haka zalika a dai wannan zama da aka yi a kotu na yau wato 16 ga wata, kotun ta tuhumi Aminu BBC da wallafa bidiyoyin batsa akan shafinsa na TikTok, wanda shi ma ya ce allamfur bai yarda da wannan tuhuma da ake masa ba. Ga waɗanda ba su san wane ne Aminu BBC ba, ga wani ɗan gajeren bidiyonsa wanda ya magana akan wata rigima da ta faru tsakaninsa da Aisha Najamu.
Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Aminu BBC. Kwanakin baya na yi wani bidiyo na zazzagi Aisha Najamu Izzar So, na ci mata mutunci, so da abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, sharrin zuciya ne da kuma ɓacin rai. Aisha Najamu, da Allah ina mai neman afuwar ki, ki ya haƙuri ki yafe mun, na ɓata miki suna. Sannan da Allah ina mai neman afuwar al'umma duk waɗanda makamancin irin wannan matsala ta taɓa shiga tsakanina da su. Sannan ina neman afuwar hukumar 'yan sanda da kuma hukumar Hizba game da irin shigar da nake da irin kalaman da nake amfani da su waɗanda ba su dace ba wajen yin bidiyoyi na. A ƙarshe ina mai miƙa godiya ta ga dukkan mutanen da suka rinka sintiri, suka bar ayyukansu da kuma uzurinsu, suka rinka shige suna fice domin ganin an samu maslaha a wannan kes ɗin da muke yi. Na gode, na gode, insha Allah ne muku alƙawarin abu makamancin irin wannan ba zai sake faruwa ba.
To a nan ne dai lauyoyin da suke kare waɗannan 'yan TikTok a kotu suka nemi kotun ta ba da belin waɗanda suke karewa, wanda hakan bai samu ba sakamakon sukar da lauyan gwamnati ya yi na cewa bai yadda a ba da belinsu ba.
Lauyan gwamnati ya nemi kotu ta bashi sati ɗaya domin ya samu damar tattara bayanai waɗanda zai yi amfani da su wajen mayar da martani, wanda daga nan kotun ta tura matasan zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 23 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu domin ci gaba da sauraron shari'ar. To a dai zaman kotun da ya gabata na shari'ar Murja Ibrahim Kunya, Murjan ta rubuta takardar ban haƙuri da kuma neman tuba wadda ta gabatar wa kotu, sai dai kotun ta ce za ta yi nazari akan takardar daga nan zuwa ranar da za a sake zama akan shari'ar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.